Alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Cikin Gida. Kamar yadda aka sani, a cikin shirin mukan zanta ne da masu aikin jarida domin mu tattauna abubuwa da suke faruwa a ainihin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Za mu iya zakulo wasu abubuwa da suke faruwa wasu jihohi domin mu ainihin tattauna ko kuma wasu ainihin ƙasashe. To amma dai a yau za mu tattauna ne game da abin da har yanzu yana ci talaka tuwo a ƙwarya, wato shine maganar insecurity. Wannan abu ya damu al'umma ƙwarai da gaske, musamman ma talaka, domin duk wani doka da aka kawo zaka ji talakawan suna cewa da daidai dokan dai a kansu yake karewa. A jihar Kaduna an dakatar da masu babura. A Zamfara, Katsina da Kaduna da wasu gurare akwai ƙananan hukumomi da aka dakatar da ainihin network. Duka dai talakawa suna cewa kansu. Wayansu guraren ma an hana cin kasuwa da makamantansu. Talakawa kuma duk suna cewa dai a kansu ya ƙare. To wannan yasa muka gayyato Ismaila Mabo, wato SMB, wanda mukan ji muryarsa ne ko ya bugo mana waya. To amma yau ya shigo ainihin headquarter na Salinga TV da ke Kaduna domin mu zanta da shi. A Ismail Mabo, salamu alaikum warahmatullahi.
Wakili, barka da warhaka, ina gajiya, alhamdulillah ala kulli hali.
Ka shigo lafiya? To masha Allah.
Ya aiki kuma?
To lafiya lau, ya hanya ya Kano?
Alhamdulillah ala kulli hali.
Kwanaki na kira ashe kana Lagos, ban sani ba.
Ina Iko, Sun ce Eko ni bàjẹ́.
Haka. To yaya Guarantee Radio, yaya Liberty Radio?
To duk alhamdulillah ala kulli hali.
Dan na san masu kallo za su ce na ji ka ambaci Guarantee ne, duk yana musu aiki ne.
Eh, gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Yauwa. To masha Allah. To ka ji shimfiɗan da na yi dangane da irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya kuma a arewacin Najeriya. Me za ka ce?
To a wakili, wannan al'amari kusan ai ba sabon al'amari ba ne, kuma abin da za a ce kusan sai dai mai maimai, illa iyaka kawai watakila saboda sauye-sauye da ake samu mu ce to mu ma mun ɗan sauya a wata gaɓar.
Mm. Mm. Haka.
Al'amarin tsaro ko kuma rashin tsaro a Najeriya al'amari ne ko shakka babu da ke wato ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, kama daga kan su al'umma da ake shugabanta da masu kansu mahukunta ɗin masu kishin ganin an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro ɗin.
Haka. Mm. Mm.
Domin ma'aikatan ai sun zama category category, hawa-hawa ne.
Haka, hawa hawa ne.
Akwai waɗanda za ka ga ko da a aikace suna da kishin su ga an kawar da wannan matsala ɗin.
Mm.
Akwai kuma waɗanda za ka ga suna da damar a ƙololuwa amma babu abin da ya shafe su, illa iyaka kawai sai dai abin da aka gani.
Haka.
Kuma su kansu ɓangaren ma'aikata ɗin waɗanda suke fili sun fi cin kwakwa, sun fi shan wahala.
Mm.
Shi yasa ma a tsarin ci gaba ake sha'awar su kansu masu iko ɗin na ƙololuwa da aka fi sani da high ranking officers, ya kamata su ma a dinga ganin su a filin daga.
Mm.
Watakila da ana haka to da tuni watakila an kawo kusan an cimma, in ba a ce an gama ba a ce an cimma rabin matsalar.
To duk dai kukan ɗaya ne, kamar yadda talakawa suke cewa ne ya kamata ainihin su shugabanni na siyasa ya zama inda ana taɓa su ko ana kama su ko 'ya'yansu ko su da sun yi magance wannan.
Eh, yawwa, yawwa. To amma taɓa sun ma shi ma ba masu wakili.
To a wani abu ka maka magana da suke faɗa eh.
Ma'ana a'a, da mutane suke yi ba, to ai dole nan mu gyara.
Mm.
Because ai cewa aka yi ka so wa kanka, a ka so ɗan uwanka abin da ka so wa kanka.
Mm. Abin da ka so wa kanka.
So duk wani abu na munkari ai ba masu a ce ya faru da wani kada ya faru da wani.
Gaskiya ne.
Wannan shine tsari na gaskiya. Kawai abin da nake so in daɗa haska mana a nan, wato sarƙaƙiyar da muke ciki rigima ce mai wato wahalar warwarewa.
Mm. Na'am.
Musamman abin da yake da nasaba da irin yaƙin ɓoye ɗin nan ko kuma yaƙin sunkuru.
Mm. Yaƙin sunkuru na.
To ƙasashen duniya da suka ci gaba a fannoni daban-daban suna fama da iri-irin waɗannan ƙalubale, amma suna iya warware wasu amma ba gabaki ɗaya ba.
Mm.
Musamman aka ce yaƙin sunkuru. Illa iyaka ana fitar da sabbin dabaru da kuma sabbin kayan aiki daidai da na zamani domin a samu sauƙi, amma ba abu ne da yake ana karkaɗe shi ba gabaki ɗaya.
Daidai da zamani. Eh. Mm.
In ban manta ba, tsohon hafshin sojan Najeriya ya taɓa faɗa a wata muƙala yake cewar ai kusan nan gaba ma sai an kai shekara 20 ana fama da wannan ƙalubale, wato Yusuf Buratai kenan ko, har aka mishi aka da sauransu.
Mm. Haka eh.
To abu ne na ilimi, abu ne kuma da yake faruwa a ƙasashen duniya da sauransu. To amma dai babban tashin hankalinmu shine maganan nan da mahukunta suke faɗa, aikin tsaro ya rataya a wuyan kowa da kowa, da gaske ne.
Mm.
Illa iyaka al'ummar mu, musamman waɗanda ake mulka, da.
Yawa suna jin tsoron wasu abubuwa sakamakon ba wata kariya da ake iya ba su.
Mm.
Saboda haka mutum yana ji yana gani abin da ya kamata ya ba da gudunmawa ne domin kada abin ya auku, a daƙile shi kafin ya zo ga aukuwa, amma sai ya ji tsoro shi kuma ya rayuwar shi za ta kasance.
Mm.
Wannan babban tashin hankali ne.
Mm.
In muka kalli harkar ci gaban ƙasa a baya, mahukunta sun fitar da wani tsari akan abin da yake da nasaba da cin hanci da rashawa. Zan ɗan karkata ne don mu kawo wato kamanceceniyar abin.
No. Na, na, na.
Suka laƙana mishi suna wato whistle blowing policy, wanda kuma wato mu'amala ce ta gudanar da aiki a ƙasashe a duniya ma gabaki ɗaya.
Mm.
Duniya ta yarda da wannan tsari na kwarmato kuma a baka ɗan wani tagomashi.
Wanda an yi shi a nan Najeriya.
Yawa, to an so a ce akwai irin wannan tsare-tsaren ta hanyar ba wa shi mai ba da bayanan sirri kariya, kariya ta inda ba a ma san me yasa aka yi ba, ba ma wanda zai gane, amma su mahukuntan a tsarin aiki da ƙwarewa akwai kariya da suke bashi.
Mm.
Saboda ba a so ma a san ai to don me ake bashi kariya, ai yayi kaza ne. A'a, to a tsarin aiki da horaswa da gogewa ya kamata a ce muna da wannan gogayya ɗin ta ire-iren waɗanda suke ba da wato bayanai akan abubuwan da suke so su auku ko abubuwan da suke jin tsoron su ko abin da ya kama da haka.
Ƙwarai. Mm. Bayanai na sirri. Mm.
To akwai wannan process ɗin na ba su irin wannan kariya ɗin wanda ta iya yiwa kai da ake ba kariyar ma baka san ana baka ba. Sai dai kawai ka ga wani abu ya yunƙuro, amma cikin ikon Allah an daƙile shi ka rasa ta ina ne da sauransu.
Ƙwarai. An daƙile shi. Haka. Ta ta ina ne? Eh.
So yana daga cikin sabbin hikimomi na aiki.
Haka.
Sannan akwai kuma na'urori a zamanance.
Mm.
Saboda yanzu a iya cewa ana digital world.
Sosai.
Kamar yadda ake cewa duniya a tafin hannu.
Mm.
Dole ne bayan dabarun aiki sai kuma an samar da sabbin kayan aiki a kimiyyance.
Mm.
Kamar yadda muka fara gani yanzu mahukunta sun fara samar da jiragen yaƙi marasa direbobi wanda mun ga ya drone mun ga ya sauka, sun sauka a Najeriya bajin farko kenan ko second batch da sauransu duk ga su nan.
Mm. Drone ko? Mm.
To duk ba iya nan ba, harkar tsaro ta koma ta zamani. Tun daga kan abin da ake cewa wato outpost zuwa divisional offices na 'yan sanda, duk ya kamata lokaci ya wuce da za a ce wai da biro da takarda ake rubuta ɗaukan bayanai a ofishin 'yan sanda na wato na nahiya kenan ko na shiya ko abin da ya kama da haka.
Mm. Mm.
Lokaci ya wuce gaskiya. Wasu office office ɗin ma za ka ga babu ma takardun.
To ana ga wasu ƙasashe yanzu ko da a talabijin ka gani da makamantansu kawai zama za ka yi kai narrating ana ɗaukan ka kawai.
Ana to wannan shine abubuwan da dole.
Kuma ka gani.
Sannan abin da zai baka mamaki, akwai ƙwararru matuƙa gaya a dukkan wani fanni da ka sani na aiki na Najeriya. Ba wai maganar ba ƙwararrun ba ne, a'a akwai su.
Mm.
Musamman a harkar aikin tsaro ɗin nan akwai ƙwararru, haka ɓangaren aikin likitoci akwai ƙwararru, haka ɓangaren malamai akwai ƙwararru. Yanzu nan a Najeriya kana da professors da doctors da suke ba da lectures a ƙasashen Birtaniya, Amurka, Canada da sauransu.
Kuma dai 'yan Najeriya ne.
Daga nan Najeriya, daga nan ma Najeriya ta teleprompter ɗalibi na aji, kai kuma kana falonka ko kuma kana ofis ɗinka kana bashi lecture yana ɗauka.
Mm. Eh, na gane. Mm, ƙwarai kuwa. Mm. Kana ba shi lecture.
Kuma musamman bayyanar ita wannan annoba ta COVID-19 ta sake samar da abubuwa daban-daban wanda ya kamata a ce mun koyi darasi, musamman a shugabanci, a ce mun koyi darasi na samar da abubuwa da sauransu.
Mm. Gaskiya ne.
Wakili, a daidai wannan gaɓar dole ne mahukunta sai sun yi da gaske, magana ta gaskiya.
Mm.
Harkar yaƙi bindiga da bindiga ba za ta ba mu abin da muke so ba, wakili.
Mm.
Dole ne sai kimiyya ta shigo ciki, dole ne sai fasaha ta shigo ciki, dole ne sai wato sabbin dabaru sun shigo ciki. Duk abin da ka sani da ƙasashen duniya suke mallaka na harkar tsaro za mu iya.
Ɗazu ka ce a Najeriya za ta iya wannan abubuwa.
Mm. Za ta iya.
To wannan sai ya bani dama nake ganin to a shashen da talakawa suke yi cewa ƙila gwamnati tana da sha'awan abubuwan nan da yake faruwa shi yasa take daƙile wannan abu har yanzu.
Mm. Eh, akwai wannan zargi ta wata gaɓar zai iya zama gaskiya because abin da kowa ya sani ne duk abin da aka ce gwamnati ta shimfiɗa shi ko kuma a wasu manufofi ne ta bujiro da su ko aikace-aikace, to za ka ga yanayi wa wasu daɗi, wasu kuma suna zuwa ƙar.
Mm.
Saboda me? Saboda an zo da tsarin da ya saɓa da abin da suke, wasu kuma a lokacin suke tashi.
Mm. Haka.
Abin da ake nufi a nan shine duk abin da ake yi akwai waɗanda suke amfana Da wato shi wannan matsala ta rashin tsaro ɗin.
Mm.
Kuma gwamnati ya kamata a ce ta yi dukkan abin da ya kamata a ce ta yi domin wato karkaɗe ire-iren wa'incan da suke ganin ita kuma wannan ita ce damar su za su dinga amfana. In aka ce mutum yana da iko kuma dama ce da shi yake amfana, sannan aka zo aka ce ana so lokaci guda a kawar da wannan, to kada ka manta fa shi kuma zai yi duk mai yiwuwa ne wajen ganin wato ba a daƙile wannan abun ba.
Mm. Mm.
Za mu iya zama shaida, ai muna ganin abubuwa, wakili, yau da gobe suna faruwa. Idan aka ce za a yi kaza ko harkar wannan rashin zaman lafiyar nan, ai ba wai jami'an tsaron ba sa da wasu sabbin wato dabaru ba ne, a'a, illa iyaka su ma masu laifin kullum sabbin dabaru suke bujurowa da shi.
Mm. Yawwa, abin da zan ce kenan.
To wannan shine babban tashin hankalin.
Eh.
To amma kai da ake ajiyewa a aji a koya ma, ko kuma a ajiye wasu ƙwararru, ko kuma a kai ka wani course har ƙasashen duniya. Kamar yadda nake faɗa, to kaga wanda ake kai shi a biya mashi da kuɗin ƙasarka ya tafi Australia, Canada, Birtaniya, Germany, duk ƙasashen duniyan nan, Rasha, Israel da waye, a je a ce an koya musu wasu dabaru akan aikin tsaro. Ya kamata a ce duk wani dabara da wanda ya shiga wancan tsari na samar da rashin tsaro ɗin shi kuma da ka kai, ya kamata a ce hikimarka da dabararka ta fita shi.
To kaga dai kila dai a nan dai maganar talakawa akwai ɗan hashashen gaskiya a ciki.
Eh, eh, mm, mm,
To amma a ƙarshe wasu suna ganin in ma akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan, kuma ana tunanin ƙila 'yan siyasa ne kamar yadda mutane suke faɗa.
mm, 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 mm,
To ba a tunanin idan wannan gwamnati ta hau ta sauka misali, su kuma waɗancan suka hau, in ma su ne suke haddasa wannan.
mm, mm, mm.
To ba a tunanin ƙila yanzu magance wannan abin da suka dasa zai wahala.
Eh, to ai kuma akwai abin duba a nan, wakili.
Mm.
Duk lokacin da kake, shi yasa aka ce in zaka shuka ramin mugunta ka shuka ko ya shuka, eh, in zai haƙa ramin mugunta ya haƙa daidai da shi.
Ka haƙa, in za ka haƙa ramin mugunta. Eh, ya haƙa shi, eh.
Wato tashin hankalin shine ka ɗauki al'umma akan wani abin da ba na tsari ba ne ko kuma abin da ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ka zo ka kau kuma abin ya zo ya ci gaba, to sai ya zo ya cinye ka, ya cinye shi.
Mm, ya cinye shi. Mm.
Illa ta ɗaya kenan. Abu na biyu da nake so mu gane shine duk wani nau'i na harkar tsaro a Najeriya, Najeriya tana da shi, kama daga kan dokoki zuwa kan wato su ma'aikatu ɗin.
Mm.
Duk wata structure ta tsaro da ka sani muna da ita a Najeriya. Bayanan sirri, aiki a zahiri, aikin ɗan sanda, civil defense, immigrations, customs, duk wani agency, national structure da ka sani na security muna da shi.
Kowanne.
Kuma akwai ɓangaren bayanan sirri wato DIA, akwai NIA, ga su nan birjik, wakili. To dole ne sai an samu abin da ake cewa wato haɗin kai, sanaji tsakanin waɗannan ma'aikatu ga baki ɗayansu.
Sai ma in kana shiga DSS ka ga irin, wato wani lokaci sai in ce ko DSS nan aljanu ne. Domin wallahi wani abun in ka je in ka ga yadda suka zaƙulo bayanai sai ka yi mamakin ta ina har suka san abun nan.
Wato wato uh, ambassador, shi yasa na gaya ma duk wani abu da ka sani na gogewa a aiki muna da shi. Abin da baka taɓa tunanin ana da bayani a kan shi ba sai kaga an same shi.
Mm.
Yanzu ba program muke yi ba, to DSS sun sani.
Mm.
A yanzu haka a zahiri ai muna studio ɗin STV ne muna yi, to sun san me muke yi, wakili.
Mm. Mm.
To maganar shi ne a gwamnatance ko ɓangaren Zamfara mun taɓa ji gwamnan jihar ya faɗi cewar idan ya fito ya yi bayanin waɗanda suke da hannu a cikin wannan abun za a sha mamaki.
Mm. Amma har yau bai yi ba ai.
Mun sha ji a baya mahukunta suna cewar sun san masu ɗaukan wannan nauyin wannan abu. Ko ministan yaɗa labarai ya sha faɗin haka.
Mm.
Gwamnatin baya da ta shuɗe akan harka abin da ya shafi ta'addanci na 'yan ƙungiyar Boko Haram ya taɓa cewa ma ya san su da su suke cin abinci.
Mm. Mm.
So ordinarily abin da ake magana a nan shine akwai a wato hannun 'yan cikin gida. Abin da kowa ya sani ne harkar garkuwa da mutane, fashin daji, organized crime ne, abu ne da ake tsayawa a shirya shi.
Tunda su a daji suke, ba su shigo layinku ba, ba su san gidanku ba, to kaga ta yaya za su san abin da ke faruwa?
Yawwa, yawwa. To shine ake kiran shi a harkar tsaro organized crime.
Mm.
Shirya shi ake yi da wasu waɗanda suka san waɗanda ake so a aiwatar da abun a kansu.
Allah shi To Allah shi kyauta.
So haka gwamnati ya kamata ta tashi tsaye waɗanda suke cikinta. In ba haka ba ma ai kwanan nan Gwamnatin ta fito ta ce ba za ta faɗi nauyi, ba za ta faɗi sunayen masu ɗaukan nauyin irin wannan ta'addanci ba. A bayanin shugaban ƙasa na 1 ga watan Oktoba ya faɗa, ya ce akwai hannun manya a kan maganar raba ƙasa, ko kuma waɗanda suke hankoron ganin an raba ƙasa, akwai hannun wasu manya, tunda an ce VIP ko a ciki, sannan abin mamaki ma har akwai hannun ɗan majalisa mai ci a ciki. Amma iri-irin waɗannan abubuwan idan ba za a magance su ba kuma doka ta yi aiki a kansu, to ko shakka babu za a ci gaba da zama a gidan jiya ne, domin ai demokradiyya muke, kuma shugaban ƙasan ana mishi kyakkyawan zato akan tsarin nan na bin dokoki da ka'idar aiki da ake cewa rules of law. To a demokradiyyancen ana maganar rules of law, to doka fa tana kan kowa ne, sai dai idan wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi kariya, wanda kuma ba su fi a irga su ba.
Sosai.
To dole ne sai mun yi amfani da tsarin nan na wato 'yan kasuwa da suke cewa a 20 over 80 rule. Wannan shine watakila nan gaba na san za a so a ji bayanin menene 20 over 80 rule a gaba insha Allah rabi za mu ɗaura.
20 over 80. To insha Allah rabbi.
Abin da ya sa wakili shine a duk abin da kake yi na rayuwa ya kamata a ce ka adopting ɗin wannan system ɗin na 20 over 80 rule, zai taimaka ƙwarai da gaske. To harkar tsaron ma ya kamata a yi mata haka, harkar zartarwa ya kamata a yi mata haka, a duk abin da muke yi ya kamata a ce an samar da wannan 20 over 80 rules ɗin domin a samu ingantacciyar ƙasa Najeriya.
Insha Allah kila a shirinmu na gaba kila ko ta waya ma kira ka kai mana ainihin bayani in Allah ya so ya yi.
Wakili, muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma alfahari da STV.
Da fata Allah zai mai da kai gida lafiya.
Allah Ubangiji ya ƙara ciyar da STV gaba. Masu sauraron mu kuma a ko'ina suke a faɗin duniya su ma muna alfahari da su, illa iyaka ba ma rasa kurakurai a matsayin mu na 'yan adam. Sai inda aka ga mun yi to ya kamata a nuna mana ko kuma a gyara mana domin cikar ɗan adam ɗin kenan ajizanci.
Mu kuma yau.
Muna wa kowa fatan alkhairi. Ambasada wakili, Allah ya saka da alkhairi, kuma ina godiya da wannan karɓa da aka mun.
To mun gode. To mun gode. Masu kallon mu, kun je da muka zanta da ainihin abokin aikinmu Ismail Mabo da ya zo daga ainihin Kano. Muna fata kuma shawarwarin da aka yi da kuma abin da muka faɗa wanda ana ganin zai taimaka ne, to Allah sa ya shiga kunnen wanda ya dace ya shiga kuma su yi amfani da abin da aka faɗa. A madadin ku da kuke kallon mu da kuma kuke ƙoƙarin share ɗin videos ɗinmu da subscribe ɗin channels ɗinmu da ke YouTube, Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba kallon Salinga TV. Mun gode.